Taskar Makaranci.
Barkanmu da jimirin sauraro. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking. Za mu ɗora. Ganin dad ɗin shi na ƙoƙarin tashi, gashi basu kai ƙarshen maganar su ba, yasa ya ce mata, "Ina zuwa, zan kira ki. Hajiya with good news ma. Insha Allah." Ya kashe waya ya ce, "Dad, baka ce komai ba." Sai da ya ɗauki wayoyin shi sannan ya ce, "Mun gama magana mana, zan yi arranging yadda za a je a sami iyayen nata, tunda kai ne mai zama da ita kuma kaga za ka iya, shikenan. Beside hakan ma babu cutar da babu maganinta. Allah shige mana gaba." Cikin farin ciki da tsananin jin daɗi yake jerawa mahaifin nashi godiya da addu'ar gamawa da duniya lafiya. Duk da ya san mahaifin nashi ba mai irin mugun tsatsauran ra'ayin nan bane, amma yadda ya amshi maganar duk da bayanin kalar ciwon nata da ya yi mishi bai sa ya ce wani abun ba daban. Yana tsaka da murna Aisha ƙanwar shi uwa ɗaya uba ɗaya ta shigo ɗauke da tea da ya sa ta dafa mishi. Baki washe ta aje tray ɗin ta zauna kusa da shi haɗe da faɗin, "Any good news, bro?" Gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Magana ta faɗa yarinya, Dad ya yarda za su nema min auren Ismat." Zaro ido Aisha ta haɗe da dafe baki ta ce, "Jakar uba." Asad ya ce, "What again?" Aisha ta zauna da kyau ta ce, "Wallahi akwai ƙaramin hauka a gidan Anty Hauwa. Kai ba ma ƙarami ba, wallahi babba ne." Haɗe fuska yana kallon ta ba ko ƙifta, sil fuska a ɗaure ya ce, "Rikicin me?" Sai da ta tabbatar da ta nemi hanyar ƙofa sannan ta ce, "Yaya, kana pretending ne kawai wallahi. Duk a iya shekarun nan zaka ce baka san Lubuna ta mace a kanka ba?" Wani wawan tsaki ya ja haɗe da miƙewa tsaye sannan ya ce, "Oh, haukan da take yi ke ma ya kama ki kenan." Sai da ta tattare rigar jikinta yadda za ta ji daɗin kwasa da gudu sannan ta ce, "Kai yaya, hauka fa ka ce kenan, har da su Anty Hauwa da Hajiyar duk hauka suke?" Ganin kamar biyo ta yake shirin yi yasa ta fice a sittin tana kwasar dariya. Sarai ta sani ko gidan Anty Hauwa bai cika zuwa ba saboda Lubna, ko kuma in ce mai ido a tsakar kai kamar yadda yake kiranta da shi. Komawa ya ɗauki tea ɗin da ta kawo mishi ya zauna yana sha haɗe da dialing number ɗin Hajiya. Tana ɗaga bai bata damar magana ba ya fara da bata haƙuri. "Ki yi haƙuri, insha Allah cikin week ɗin nan zan dawo kafin na koma hutu. One month na samu ai." Ba dan Hajiya ta ji daɗi ba ta ce, "Ai shikenan, tun safe tun da ‘'yar uwarka ta ji labarin zaka zo gidan nan. Gaba ɗaya ta hana kanta sukuni wajen dafe-dafen karɓar ka." Taɓe baki ya ce, "Ni ban saka ta ba Hajiya, da ma bata wahalar da kanta ba bayan na san ko ruwan zafi ban jin ta iya dafawa." Da sauri Hajiya ta ce, "Ba na son sharri Ismail, duk abin da mutum zai yi dai ya rinƙa faɗar gaskiya." Basar da zancen Lubuna yayi ya ce, "To insha Allah dai gorin da kike min ya kusan zuwa ƙarshe, kwanan nan zan kawo miki kishiyarki insha Allah." Shiru tai tana kallon direction ɗin da Lubuna take, murya a sanye ta ce, "Ka dai ki bamu damar da zamu ɗabbaka zumuncin mu dai kawai, amma ya za a kai ma dawa gida bai ƙoshi ba?" Tana magana a sassakaye don kar Lubuna ta gane. Murmushi kawai ya ce, "Sai mun yi waya Hajiya, ki kula da kanki." Ya kashe wayar shi. A Kano kuwa tun fitar Asad mama ta haura saman ta karza abin da ya Ali ya ce mata, amma tana zuwa ta iske Ismat bacci ya ɗauke ta mai nauyi sosai. Laila ko na ɗaki still suna waya da mom ɗinta da sam babu wata maganar alkhairi da take ɗora ‘yar tata a kai. Cike da gadara ta ce, "Gobe zuwa 11 muna tafe, ai ni ma ina da haƙƙi a kanki tunda ba wani shege bane ya haifar min ki. Ko Ahmad ɗin bai isa ya hana ni zuwa ba butulun. Gara a yi aiki bar gidan ki sami ‘yancin kanki a daina azabtar da ke." Murya a ƙasa ƙasa Laila ta ce, "Wai ke mom sai ki ta cewa ana azabtar da ni. Ni yaushe na taɓa ce miki haka?" Wasale ta yi da faɗin, "Sakaryar banza, ana nuna miki annabi kina rintsa idanu. Ni bari na kama kaina kafin ki ƙara min wasu ɓacin ran bayan wanda nake a ciki. Sai goben in nazo." Ta kashe wayarta. Shiru Laila ta yi tana ci gaba da nazarin maganganun mahaifiyarta. Wani lokacin sai ta ga kamar abin da take cewa haka ne. Wani lokacin kuma har ƙasar ranta take jin kamar ba hakan ba. Ta ɓangaren Lubuna kuwa Hajiya bata ce mata komi ba har bayan magariba sannan ta ce, "Kin ga Lubuna, ko ki zo Sale ya mayar da ke gida gobe, da kaina zan turo shi gidan naku." A shagwaɓe ta ce, "No Hajiya, zan jira shigowar shi daga yanzu har 12." Har ƙasar ranta tausayin Lubuna take ji da wannan wahala da ta ɗora ma kanta na son maso wani. "To ai shikenan, tunda kin ga zaki iya zaman jiran nasa, sai ki tashi ki je ki yi sallah, ni ban ga ko la'asar kin yi ba, ga magariba ta shigo." Kanta akan wayarta ta ce, "Zan haɗa duka kafin na kwanta, bana son make up ɗina ya ɓaci." Riƙe baki Hajiya ta yi, "Yau ko na ga lukutar masifa ne Abu. Sallar ce za ta ɓata miki kwalliyar Lubuna? To wallahi ba dai a gidana ba. Ko ki tashi ki je ki gaida mahaliccinki ko ki tafi gidanku wallahi. Yo ba dole Allah ya ƙi baki abin da kike so ba tunda ko bauta masa ba kya son yi?" Banza da ita Lubuna ta yi kuma bata tashin ba. Da Hajiya ta gaji da mitar tata ta ce, "Lukutayen masifu kala-kala Ubangiji yana tanadar ma irin ku masu haɗe salloli, billahi lazi. A Kabarinka, inda a nan ne ita kaɗai ce haskenka, ita ce abokiyar firarka. Ta juya ta barta a wajen ta ce, "Ato har a gaban Allah na fita, tunda kullum kika zo gidan nan bana gajiya da faɗa miki gaskiya dai." Asad tun 10 da kusan rabi yake kiran wayarta, amma har ta ƙaraci ringing ɗinta ta gama bata ɗauka ba. Nan da nan duk wata murnarsa ta koma ciki, sai fargaba kuma. Ba dan ya so ba yayi dialing number ɗin Ya Ali. Yana ɗagawa ya ce, "Hope ba jikin ne ya sake tashi ba? Ina ta kiranta bata yi picking ba." Ya Ali ya ce, "Tunda ka barta take bacci fa Rumawa. Na maka bayanin abin nan." Shiru Asad ya daga baya kuma suka yi sallama suka kashe wayar. Washe gari. Tun jiya dama mama bata bar Laure ta tafi ba saboda aikin tarbar baƙin da za su fara da wurwuri, dan ma kayan snacks gaba ɗaya odar su ta bayar. Tun wajen 6 na safe suka fara dafe-dafe da soye-soye. Daga mama sai Laure sai kuma Laila da maman ta taso ake aikin da ita, duk da tana ta zumbure-zumburen gajiya. Mama na lura da ita ba kuma ta ce mata uffan ba, aiki ne a dai dole ta yi shi ko tana so ko ba ta so. Sun yi nisa da aikin sosai sai ga Ismat da tun barcin jiyan nan sai a wannan lokacin ta tashi. Cikin kulawa mama da Laure ke mata sannu. Ɗaya daga cikin kujerun kicin ɗin ta ja ta zauna, babu wani kuzari still a tattare da ita, ta ce, "Ƙamshi ko ina a gidan nan wallahi." Murmushi mama ta sanin fitinannen kwaɗayin Ismat ta ce, "Ki ce shine ya tashe ki kenan." Murmushi tai tana sosa kanta, can dai ta ce, "Mama, baƙi za a yi ne?" A taƙaice ta ce, "Eh, yau za a sa ranar ‘yar uwarki." Murmushi kawai ta bata sake cewa komai ba. Mama ta ce, "Ki je ki rama sallolinki tun daga azahar har asubar yau." A hankali ta ɗago idanunta da suka tara ƙwalla tana kallon mahaifiyar tata a raunane ta ce, "Wannan karan baccin kwana ɗaya na yi kenan." Ita ma maman kamar mai shirin fara hawaye ta ce, "Ai abin a gode wa Ubangiji ne Ismat da har kwanakin suka fara raguwa ba ƙaruwa ba." Ta ƙara da, "Tashi maza, lokaci na tafiya." Jiki a sanyaye ta tashi ta fice tana goge hawayen tausayin kanta da suka sauko mata. Ko da ta je sama sai da ta yi wanka da ruwa masu ɗumi sosai kafin ta gabatar da sallolin kanta. A gurguje ta zura doguwar rigar abaya bayan ta ɗan yi shafe-shafenta sama-sama. Gaba ɗaya kuma ta rasa sukuni, muryar Asad ɗinta kawai take son ji. Wajajen 10 saura suka ji an buɗe gate, motoci har uku suka shigo. Suna zaune a kicin Laila ta tashi zumbur ta yi waje da ɗan gudun ta haɗe da faɗin, "Mommy, oyoyo." Duk tunanin mama ta sha su Yaya Bello da su Kawu Murtala ne suka iso, amma jin sunan da Laila ta ambata ya sa ta gane su waye. Laila na fita ta rungume mahaifiyar tata da sista ɗinta su shida sai ƙawayenta biyu. Cike da ɗoki ta ce, "Mu shiga ciki, Mom." Mom ɗin ta kalli ƙawarta Azima ta ce, "Ku kwaso snacks ɗin nan mu je." Ta yi gaba, ƙawayenta su biyu na biye da ita, duk shigarsu babu wani na kirki. Suna shiga suka babbaje a falo, babu wani abin da ke tashi sai shewace-shewace da guda da zantuka, mafi yawancinsu habaice-habaice ne. Ga manya-manyan kuloli na alfarma kusan guda bakwai, kowacce cike jibge a gefe. Ɗaya daga cikin ƙannen mom ɗin ce ta kalli Laila take nane da mahaifiyar ta ce, "Na ga sai wani maiƙo kike, halan ko wanka baki yi ba." Zumburo baki Laila ta yi ta ce, "Na yi mana, zan sake wani yanzu." Mom ta ce, "Halan ana nan ana ta bautar min da ke, duk kin wani yi duhu." Daidai nan mama ta fito daga kicin, fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "A Hajiya Fadila, sannunku da zuwa." Ko kallon ta mom bata yi ba balle ta saka ran amsawa. Bata sake cewa uffan ba, ta wuce su ta haura sama. Har ta kai sama ta waigo ta ce, "Laila, ki je ki taya Laure ku kai kayan can falon baƙi." Ta ƙarasa shigewa kamar haɗin baki suka wani saki shewa. He, aka tafa. Mama na haurawa ɗakin su Ismat ta shiga. Tana kwance waya kara a kunnenta. Cike da kulawa ta ce, "Ismat, tashi ki je ke ma ku taya Laure kwashe kayan can da muka gama. In kun gama ki dawo sama, ban ce ki zauna a can ba." "To," kawai ta ce haɗe da tashi zaune. Sai da ta ga ta juya ta maida wayar kunne a sanye ta ce, "Ina dawowa zan kira." Asad ya ce, "Da ma zan iya zuwa in yi miki aikin ke ki huta. Kuma ban gaji da jin muryarki ba. Ni dai," ya ƙarasa maganar a marairaice. Murmushi ta yi haɗe da faɗin, "Bai da yawa aikin ai." Kamar tana ganin shi ya maƙe kafaɗa. "Ni dai ban yarda ba. Mu je na raka ki. Kina aiki ina jin ki har mu gama tare." Inda take aje earphone ta je ta ɗauka ta yi connecting, sannan ta saka wayar a aljihun rigarta ta fita. Haɗe da cewa, "Yau ba za ka yi komai ba ne kenan?" Maƙale maganar ta yi ganin waɗanda ke zaune a falon su ma kamar an ce su ɗaga kai suka zuba mata idanu kamar mayu. Sai da ta murguɗa baki sannan ta ce, "Ina yininku?" Ta yi wucewar ta kicin. Ɗaya daga cikin ƙawayen momin Hajiya Fadila ta ce, "Ita ce Ismat ɗin?" Taɓe baki mom ta yi ta ce, "Ga zahiri ma kin gani?" Ƙanwar mom ta ce, "'Yar iskar ba, har wani murguɗa baki ta yi kafin ta gaishe mu fa." Mom ta yi carab ta ce, "Ta murguɗa ma uwarta Maryam baki." Miƙewa Laila ta yi ta ce, "Mom, bari na je kar a yi min ziga a ce ban yi ba." Maida ta Anti Azima ta yi ta ce, "Zauna, ba za ki yi ba, duk abin da za ta yi ta yi." Mom ta ce, "Ku je can falon da ita Tare ki ga wata tsiyar suka haɗa ma baƙin. Kin san ba dangin tsiya ba ne su, kuma ko don a wulaƙanta ni za a iya yin abin da bai dace ba a bar ni da jin kunyar Hajiya Marwa, mahaifiyar wanda Laila za ta aura. Uku daga cikin ƙannen mom ɗin suka bi bayan Laila har zuwa falon, suna wani yatsune suna bubbuɗe kulolin. Ɗaya daga cikin su ta ce, "Harkar karanta kawai." Ismat da har yanzu take waya ta yi katsal ta ce, "Ga karanta nan kuna zubawa." Ta kuma basar ta mai da kanta gefe. Anta Azima ƙanwar mom ta zabura ta yo kan Ismat da mugun sauri. Laila ta riƙe ta tace, "Kar ki taɓa ta, Anti Azima." Bata gama kulle baki ba Ismat ta miƙe a fusata ta ce, "Barta, barta na wanke mata dattin ƙwaƙwalwa yanzun nan." Asad da ke jin komi da ya faru ya tashi zaune jin muryar Ismat a sama. Bawan Allah nan da nan ya shiga damuwa. Magana yake mata amma ba ta jin shi. Shi tsoron shi ɗaya ma kar abin da ya wuce ya kai inda ba a so. Yana riƙe da waya ya ma rasa ya zai yi ya jiyo muryar mama. "Ba na ce da kun gama shirya kayan ki koma sama ba? Me kika tsaya yi kuma?" Tana kaiwa nan ta kamo hannunta sannan ta kalli sauran da suke tsaye cirko-cirko ta ce, "Za ku iya fita daga can." Ta nuna musu waje, "Zan rufe falon." Yadda mama ta yi maganar cikin tsare gida ya sa ba 'yar banzar da ta yi mata musu, suka juya suka fita sumsum suka fice. Rufe ƙofar ta sannan ta ja hannun Ismat suka wuce su a nan tsaye. Mama na hawa sama ta ɗauki waya ta kira Abba, yana ɗagawa ta ce, "Ka dawo gidan nan gaskiya, kar zuciya ta ɗebe ni na yi ma waccan tambaɗaɗɗiyar matar taka illa mai muni a gidan nan." Da mamaki Abba ya ce, "Wata matar tawa bayan ke?" Cikin ɓacin ran da ya fara kama ta ta ce, "Ka fi ni sani ai." Shiru Abba ya yi can ya ce, "To me ta zo yi min gida?" Mama ta ce, "Wannan kuma bai dame ni ba, ni dai kawai ka dawo." Tana gama faɗin haka ta ajiye wayar ta koma ta zauna. Ko minti 20 ba a yi ba Abban ya dawo tare da su Yaya Bello da su Kawu Murtala, sai ƙannen shi Baba Sadiq da Baba Auwalu. Tunda suka shigo gidan yake bin sauran motocin da ido, don su ba ma su samu wajen fakin ba, sai dai suka ajiye motarsa a waje. Yaya Bello ne ya ce, "A har baƙin sun iso kenan." Abba da takaici ya fara kamawa ya ce, "Suna hanya, Fadila ce da tawagarta wai suka zo." Yaya Bello ya ce, "A ba laifi." Keys ɗin hannun shi ya duba ya ga babu na falon a ciki. Daidai shigowar Yaya Ali kafin ya ƙaraso ya ce, "Ɗauko min keys a ciki." Yaya Ali kallo ɗaya ya yi musu ya yi sama kamar bai ga kowa a wajen ba. Tun da mom ɗinta ta tafi ta fara kame-kame a gidan. Gaba ɗaya ta hana kanta sukuni ta koma zaman ɗaki. Sauran ahalin gidan banda Yaya Ali suna falon ƙasa. Mama da sistanta Anti Fatima suna ware kayan sa ranar. 'Yan biyu na gefe iPad a hannunsu suna game. Mama ta ce, "Hassan, je kira min Laila." Karɓar iPad ɗin Hussein ya yi a fakaice ya yi mishi gwalo. Irin shi aka aika ɗin nan ya ci gaba da bugawa. Shi kuma da gudu ya kwasa ya yi sama haɗe da faɗin, "Ai zuwa saman ba zuwa ƙarshen duniya ba ne yaro. Ina dawowa za ka bani tunda turn ɗina ne." Laila na kwance tana waya da mom tana ta mata ƙorafin mama bata bata nata kayan ba. Hassan ya turo ƙofar. Ko tsayawa bai yi ba saboda saurin ya koma ya ce, "Mama na kiran ki ya Laila." Ya juya a guje ya koma. Mom na jin me Hassan ya ce ta ce mata, "Da kin je kai tsaye ki ce mata kina buƙatar kayan. Na san ki da wani nuƙu-nuƙu kamar munafuka. In baki fito kin faɗa mata kina buƙata ba, ai ba baki za ta yi ba. Tana baki kuma ki kira ni sai in san yadda za a yi, za a zo a karɓar min su." "To kawai," Laila ta ce ta tashi ta fita zuwa kiran. Kamar wacce ƙwai ya fashe ma a ciki take taka matattakalar bene tana saukowa haɗe da tattauna maganar da za ta faɗa wa mama akan kayan. Idonta na sauka a kansu. Kanta a ƙasa ta ƙaraso ta ce, "Gani." Kallo ɗaya mama ta mata ta maida kanta ga kayan sannan ta ce, "Ki zaɓi kaso ɗaya a nan." Ta nuna mata kwalayen da ta raba biyu. Sai da ta ƙare musu kallo tas ta dai ga babu wanda ya fi wani. Ko da dama daidai sai Allah. Ta nuna na gefenta ta ce, "Na ɗau wannan." Mama ta ce, "Kin tabbata shi ne ya yi miki?" Ta ce, "Eh." Sai da ta maimaita sau biyu Laila na amsawa da eh. Sannan ta ce, "To ki kwashe." Ta juya inda Ismat ke kwance. Ko da ba magana take ba, ganin AirPod a kunnenta ta tabbatar mata da waya take. Sai ta girgiza kai tsabar ganin rashin aikin yi a tattare da su. Ta ce, "Ku taya ta kwashe kayan zuwa sama." Laila ta yi karab ta ce, "A'a, su bar shi a nan, za a zo a kwashe ne." Kallonta na few second mama ta sannan ta kawar da kanta bata sake cewa kowa komai ba. A hankali ta saɗaɗe ta yi waje bayan ta yi dialing number ɗin Mommy. Anti Fati ta kalli mom ta ce, "Da gaske dai uwartan za ta kai ma?" Taɓe baki mama ta yi sannan ta ce, "Su suka sani, babu abin da ya shafe ni. Ni bikin ma a yadda na ga take-taken uwarta wallahi kamar na cire hannuna. Sai dai komi ne kawai in za ka yi.
Ka yi shi don Allah ba don wani ba. Anti Fati ta ce, wallahi ya Maryam, inda ni ce ke, tsame hannuna zan yi su je can su ƙarata da 'yarsu tunda ba su san arziki ba." Isma da tun ɗazu bata saka musu baki ba sai yanzu ta zauna da kyau ta kalli Anti Fati ta ce, "Ni kin ga wannan Azimar, wallahi ita ke kawo ni wuya. Ko ɗazu na so ta kawo ni bango ta ga yadda ake fyaɗen 'ya'yan kaɗanya." Mama ta ce, "Ba ruwanki da su, ni ba." To, 'yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum, Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, danna danna danna.